Babban Bankin Najeriya wato CBN ya bayyana gaskiya dangane da dakatar da Opay da PalmPay. Ayyana zaɓen gwamnan Adamawa a matsayin wanda bai kammala ba shi ne daidai, inji Sanata Aisha Binani, 'yar takarar gwamna a jihar Adamawa. Babban Bankin Najeriya (CBN) ya umarci bankuna su yi aiki a ranakun Asabar da Lahadi don magance ƙarancin Naira. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don jin cikakken rahoton. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Jama'a barkanmu da watan azumin Ramadana, da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu a wannan wata mai albarka, Allah kuma ya sa muna cikin wanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka, amin. 'Yar takarar kujerar gwamnan jihar Adamawa ƙarƙashin jam'iyyar APC, Sanata Aishatu Mohammed Binani, ta bayyana goyon bayanta kan matakin da hukumar zaɓen ƙasar wato INEC ta ɗauka na bayyana zaɓen gwamnan jihar Adamawa a matsayin wanda bai kammala ba. Yayin da ta bayyana a cikin shirin Politics Today na gidan talabijin ɗin Channels TV, Sanata Aishatu Binani ta yi maraba da matakin, inda ta yi zargin cewa an aikata kurakurai da rikice-rikice a wasu ƙananan hukumomin jihar. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen jihar, Farfesa Muhammadu Mele na Jami'ar Maiduguri ne ya ayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris a matsayin wanda bai kammala ba. Gwamnan jihar mai ci Ahmadu Umaru Fintiri, wanda ke neman wa'adin mulkin jihar karo na biyu ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya samu ƙuri'u 421,524, yayin da ita kuma Sanata Binani ta jam'iyyar APC ke da yawan ƙuri'u 390,275. Jami'in zaɓen ya bayyana cewa ba a gudanar da zaɓen a rumfunan zaɓe guda 69 a faɗin jihar ba, kuma adadin katunan zaɓen da aka karɓa a duka rumfunan sun kai guda 37,016, wanda kuma adadinsu ya zarta tazarar ƙuri'u 31,249 da ke tsakanin 'yan takarkarun guda biyu. Sanata Aishatu ta ce, "Matsayina game da matakin shi ne jami'in tattara sakamakon zaɓen jihar ya yi daidai da ya bayyana sakamakon zaɓen jihar a matsayin wanda bai kammala ba, wato inconclusive." Babban Bankin Najeriya (CBN) ya umarci bankunan ƙasar da su yi aiki a ranar Asabar da Lahadi domin tabbatar da cewa takardun kuɗaɗen Naira sun wadata a hannun jama'a. A wata sanarwa da CBN ya wallafa a shafinta na Twitter, ta ce ya fito da maƙudan takardun Naira ne a bankunan ƙasar da kuma na'urorin cirar kuɗi ta ATM domin magance matsalar ƙarancin kuɗi da ake fama da shi a faɗin ƙasar. Sanarwar ta ƙara Cewa CBN ya bayar da umarnin ɗaukar takardun kuɗaɗen daga rassanta zuwa bankunan kasuwanci da ke faɗin ƙasar. Ta ƙara da cewa bankunan kasuwancin ƙasar sun samu maƙudan takardun kuɗaɗe domin rarrabawa abokan hulɗarsu da nufin wadatar kuɗaɗe a hannun jama'a. Sanarwar ta ci gaba da cewa Babban Bankin ƙasar ya umarci bankunan kasuwanci da su sanya takardun kuɗaɗen cikin na'urorin cirar kuɗi na ATM domin sauƙaƙawa kwastomominsu. Babban Bankin Najeriya wato CBN ya yi ƙarin haske kan rahotannin da suke yaɗuwa cewa ya dakatar da asusun kamfanunnuka masu hada-hada na intanet irin su Opay da PalmPay. Babban bankin ya musanta waɗannan rahotanni, inda ya bayyana su a matsayin ƙarya ce tsagwaronta. Daraktan wucin gadi na fannin watsa labarai na Babban Bankin ƙasa wato Mr. Isa Abdulmumin shi ne ya bayyana haka a ranar Juma'a 24 ga watan Maris na 2023 a birnin tarayya Abuja, inda ya ce ƙanzon kurege ne kawai. Wannan shi ne ƙarshen rahoton namu na yanzu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Tare da fatan wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki da azumi a bakunanmu, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa muna cikin wa'anda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Ku ci gaba dai da kasancewa da mu a wannan tasha don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daban-daban daga kowane ɓangare, tare da kuma kawo muku karatuttukan tafsirin Alƙur'ani da na Ashafa daga malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.